Allah ya kawo tsari na tsaron addini cewa idan muka yi saɓani ba mu ne za mu ta da kanmu mu warware ma kanmu rigima ba, kowa ya zaɓi abin da ya ga dama ya ce kaza za a yi. Allah ya ce a mu koma zuwa ga Alƙur'ani, mu diba farudduhu ilallahi war rasul. Idan ba ku gane ba cikin Alƙur'ani ba gardama ba ta rabu ba, to ku koma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine malamin Alƙur'ani, ya yi muku bayani. In dai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar kiyama, haka za ku yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shi ma saɓanin an tsara yadda ake yin shi a cikin musulunci da yadda ake gane mai gaskiya da mara gaskiya, yadda ake gane daidai. Ba rantsuwa ce za ku yi ba idan kuka yi saɓani, wannan bid'a ne. Allah ce a koma a diba Alƙur'ani, dukkan ku kun yarda da Alƙur'ani, dukkan ku kun yarda da hadisan ma'aiki. To a ta adiba in lokacin annabin rahama yana duniya ne muku bayani. Yanzu bayanan maganganun shi suna nan, sai a diba Alƙur'ani, a diba maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai a gane gaskiya, sai duk ku taru ku bita. Musulunci bai yarda da rarrabuwar kanu ba, musulunci bai yarda ba jahilai su zo su rusa addini su ɓata har a rasa yadda za a yi. Da haka kun ji waɗannan duka ayoyi na tsaron addinin musulunci ne, na kare addinin musulunci ne daga ɓata shi da rusa shi. Sai aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imanin gaba ɗaya, ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzon Allah, ku yi ɗa'a ga shugabanni daga cikinku. Za mu zo ga zuwa gaba wurin bayani na littafai da tafsirai. Su wane ne ulul amri minkum? Su ne malamai daga cikinku. Ku yi ɗa'a ga Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi malamai. To malaman nan da Allah ce abi shine kai ɗan tatsi ne baka sani ba kake cewa ba a aiki da maganarsu, alhali Allah ya ce a yi aiki da maganarsu. To ga mahalli nan na abin nan, wato abin nan, wurin da ke da dalili na ijma'i, wato wa ulul amri minkum, ku bi Alƙur'ani, ku bi hadisai, ku bi malamai daga cikinku. Ba ce ku bi malami guda ba daga cikinku. Malami kana iya bin shi inda ya daidai ku tafi tare, inda ya kuskure ka aje mashi kayan shi. Saka ce da abin nan da shugabanni malamai daga cikinku. Ijma'i ne Alƙur'ani ya gayi, kai ɗan tatsi ne baka sani ba. Idan malamanku ulul amri, manyan malamanku suka yi kai ɗaya bisan abu, to wajibi ne ku yi musu ɗa'a. Ulul amri ba su yi saɓani ba. Ulul amri duk sun haɗa kai cewa abu kaza bula ne ko hwari ne, to Alƙur'ani ya ce ku yi ɗa'a a kai. Wa ulul amri minkum, kaga gaba ɗaya aka ce in sun taru su ulul amri, to a bi su a yi musu ɗa'a. Kene da kun da tunda Allah ya samu bin ulul amri, kuma sai muka samu wani abu inda su ulul amri ɗin suka yi kai ɗai bisan shi, kuma Allah ya samu bin su, to duk wanda ya saba kafiri ne. Aya ta gaba ta tsaron addini da kuma ijma'i. Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ya ku masu imani, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya. Igiyar Allah baki ɗaya sahabbai sun fasarta da shi ne Alƙur'ani da sunna, su ne igiyar Allah. Ku yi riko da Allah da Alƙur'ani da sunna. To gaba ɗayanku ku yi riko da shi, to wala tafarraqu, wato kar ku rarraba. Malamai suka ce to mahallu shahid, wato shine mafi girman rarrabuwa, mafi girman rarrabuwa a duniya, shi sa aka ce kafirci ne. Wato malamai su yi kai ɗaya, Allah ya hana mu rarrabu dama, kuma sai malaman duniya suka yi kai ɗai bisan abu, kai sai ka rabu.
Shine rarrabuwa na zahiri wanda da jahili da malami kowa ya san kai ka rabu. Domin duk musulmin duniya sun ce akwai salloli guda biyar misali, akwai aikin haji, akwai zakka, akwai sallolin nan guda biyar: sallar asubahi raka'a biyu, sallar azahar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a biyar, magariba raka'a uku, asha'i raka'a biyar, raka'a huɗu. Duk musulmin duniya sun yi ittifaki, sun haɗa kai wurin. To wala tafarraqu, an hana ku rarrabuwa. Kai sai ka zo ka ce ai kai har abin da ma musulmin duniya suka haɗu a kai, kai ka rabu, kai ka ƙiya. To daga kafiri kake, wato tantagarya. Duk wanda ya rabu da abin da musulmin duniya suka yi kai ɗaya kan shi, kafiri ne, ba a buƙata ya kawo dalili. Da mutum ya zo ce ai sallar asubahi ba raka'a biyu ba ce, sai ce mai a'a, musulmin duniya sun yi ittifaki, sun haɗa kai a ciki a kai. Alƙur'ani kuma ya ce wala tafarraqu, inda duk musulmin duniya suka haɗa kai shine mafi girman rarrabuwa. Musulmin duniya sun yi kai ɗaya akan ciya raka'a biyu ce ta asubahi, kai ka ce ba biyu ba ce. Ba a yarda ba ka ƙara, ba a yarda ba ka rage. Da ka ce ai kai ba ka yarda ba, za ka kawo dalili, sai a ce ba buƙatar dalili. Ba akan abin da aka yi ijima'i ba ne za ka kawo dalili. Shi kawai Allah ce wala tafarraqu, kar ka rabu. To da ka ce kai baka yadda ba, kai ba raka'a biyu ba ce, to ba a buƙatar ka kawo dalili, sai dai a ce ka musulunta, ka sake kalmar shahada, ka dawo cikin musulunci. Shi kadai za a tambayar ka. Idan baka dawo ba, kafiri kake. Wannan ita ce tsari na addini, shine dokoki na tsaron addini. Wato aya ta farko ke da ta gaba kenan. Sai aya ta gaba, duka kun ji ayoyi ne, ba hadisai ba ne ke magana akan ijma'in nan. Na'am, ba hadisai ba ne, ayoyi ne. Aya ta gaba, Alqur'ani mai girma ce: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasula ko wa man yushaqiqil qur'ana, la ko ma wane ne ke saba ma annuwan ga annabin sallallahu alaihi wasallama. Kaga wanda ya ce tilawa kadai za a mashi, za a mashi. E, daga tilawa ma za ka saba mutum dan kawai ma tilawa ta hishi. Da haka yana nuna ƙarya kake, dan tatsi ne. Ko wane ne ya saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kibin karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ki yarda annabi ya koya mai addini, a duniya ban san wanda ya saba ma annabi ba mahi girma kamar wanda ya ce wai wato shi annabin ma maganar shi haramun ce, saurarin maganar shi haramun ce, wato aiki da maganar annabin ma haramun ce. Ban san saba ma mutum ba irin wanda ya kai ga wannan. Ɗan tatsi ne. Da mata ta za ta ce ai aiki da maganar ka haramun ne, cewa za yi ta saba mai saba mahi girma. Da ‘ya'yan ɗan tatsi ne, ɗiya ne, za ce ai baba, magana ka sauraren ta haramun ne, aiki da ita haramun ne. Ya yadda suna mishi ɗa'a? Sai annabi wanda ya kowa matsayi a duniya, ya kowa wato girma da daraja a duniya, shi zaka ce saurarin maganar shi haramun ne, aiki da ita haramun ne, wato ba a da ma ikon yin imani da ita, ba a da ikon yarda da ita, dole ka ƙaryata ta. To da haka nan, to Allah ce wa man yashaqiqir rasula, ko ma wane ne yake saba ma annabi, wato rasula, wannan manzon. Malamai suka ce an cirato kalmar ne daga Inshiqaq, daga shiqqun, ar-rasul fi shiqqin wa huwa fi shiqqin akhar. Annabin rahama yana cikin wani ɓangare, shi kuma yana wani ɓangare na daban. Daka ba annabi ke koya mai addini ba, ba zai da'a ga annabi ba, ba irin addinin annabi Muhammadu zai ba. Shi zai koya ma kanshi bayanin Alkur'ani ga kanshi. Allah subhanahu wata'ala ce min ba'da ma tabayyana lahul huda, bayan wato shari'a ta bayyana gare cewa yin da'a ake ga Allah da manzon Allah, annabi ake bi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, duk irin wannan ayoyi ya sani, amma ya kibin annabi. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, to ga mahallu shahid. Sannan ya bi Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabbi hanyar da ba ita ce mu'minai suka bi ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi hanyar da ba ita ce musulmi suka bi ba, shi ya kibin hanyar da duk musulmi suka bi. Misali, musulmin duniya duk sun taru, sun yi kai ɗai, sun tahi akan cewa sallar asubahi raka'a biyu ce, shi ce shi bai yarda ba. Duk sun yi kai ɗaya akan cewa sallah tana da ruku'i, tana da sujada, tana da alwala, tana da kaza, shi ce a'a, shi ba haka zai ba. Musulmin duniya duk sun yi kai ɗaya akan rukunan musulunci guda biyar, shi ce shi bai ma yarda ba ma akwai su. Musulmin duniya duk sun yi kai ɗaya akan yin aiki da maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce shi bai yarda ba. Musulmin duniya duk sun yi kai ɗaya akan yin aiki da maganganun manyan malaman duniya kamar tafsirai da fiqh, shi ce shi bai yarda ba shi kadai. To Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibantan mishi abin da ya jibinta, wa nusulihi jahannama, mu ƙona shi da wutar jahannam. Addini tsari gare, ba ka zuwa ka samu mutane bisan addini ka wargaza musu. Idan aka ba da dama kowa ya zo ya saba abin da ya ga dama, sai duk musulmi sun yi nan wajen, ya ce shi nan wajen zaye. Komi girman abu na addini, musulmin duniya gaba ɗaya sun taru kan shi, duk kowa ya yarda da wannan, shi ya ce shi bai yarda ba, sai ya rusa addini. To sakamakon wannan ƙoƙarin rusa addini, Allah ce abin nan, wa nuwallihi ma tawalla wa nusulihi jahannam, za mu ƙona shi da wutar jahannama, wa sa'at masira. Allah ka tsare mu. To da kan wani masu wato ƴan uwa musulmi, ba iyaka ayoyin kenan ba, za mu takaitawa ga waɗannan saboda lokaci. Da aka taƙaice kuma akwai hadisai dan kam, ba za mu kawo su ba, domin dama idan ga ayoyi ga hadisai suka fasarta ayoyi, su ma suka zo da bayani irin na ayoyi, ba a buƙatan maganan wani mutum. Kuma ayoyi sun zo da tsare addini da haɗin kan musulmi, kuma Alƙur'ani ya hana duk inda musulmi suka bi, wato suka haɗa kai suka tafi can, kai bi ne za kai. Kawai idan ka ce ba ka bi, ka kafirta kawai, sai dai a ce ka dawo. To da haka nan akwai hadisai masu suma masu tarin yawa da suka zo da irin wannan bayanin. Kenan suna ƙara fasarta mana ayoyi don ka san haka abin yake. Dole musulmai suna da ijma'i, suna da sabil, suna da hanya, sabilil muminina, suna da hanyar duk masu imani wadda suka bi. La yajuzu mukhalafatuha, bai halitta kai ka zo ka saba, dan tatsi ne, baka da izini. Alqur'ani ne, ba hadisi ba ne. Da haka wa masu albarka, abu na gaba. Da haka ku ‘yan tatsi ne, kuna nufin ne sai Allah, wato subhanahu wata'ala, shi bar addinin shi haka nan sakiwawai, babu doka, babu tsari, babu iyakoki, sai a bar addini haka kara zube, kowa ya zo ya saɓani inda ya ga dama, ya rusa abin da ya ga dama, ya ɗauki abin da ya ga dama. Ku ‘yan tatsi ne, kun aza haka abin yake? Ta duk abin da aka bari ba tsari ba doka, rusasshe ne, har ma ya rushe. Inda wannan addinin haka yake, da ba ko iske shi ba, da bai shekara 100 ana yi ba a duniya, da yanzu babu shi kwata-kwata. Da addinin musulunci bai da tsari, Alƙur'anin ba wanda shi zai fasarta a yi aiki, ba wanda shi zai yi bayani, babu wasu manya-manyan abu na addini da ba a saba ma su, dole bi ne za kai, ina da yanzu ba ku iske addinin ba. Naka addini yana da tsari, yana da dokoki. A taƙaice, wato addini yana da rukunai, su ne mafi girma a cikin addinin musulunci. Rukunai su ne ginshiƙai da suke tallabe da addinin. Da ka karya guda, addinin ka ya rushe. Dole ne ka bi rukunai yanda suke. Su ne tauhidi, kaɗaita Allah a cikin bauta, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sallolin farilla guda biyar, azumin watan Ramadan, wato ba da zakka, aikin hajji. Waɗannan biyar su ake ce rukunan addinin musulunci.
Su ba ka da izinin ka saba, ka ce ka yarda akwai sallah ko baka yarda akwai ta ba, ko kuma sallar da musulmi ke yi da ruku'i da sujada da komi, ka ce kai baka yarda ba, kai ba haka take ba. Ba a tambayar ka ka kawo aya ko hadisi wai kana wai sai wai rukunan musulunci kai baka yarda ma akwai su ba, wato ko kuma ba haka suke ba, ko kuma musulunci ya ɓace ma musulmai, kai yanzu ne kai ne za ka lalabo shi wai ka kawo ma mutane shi wai. Da ka ce baka yarda sallah ba, ko kuma baka yarda da musulmai suke yin ta wai ba haka ba ne, to za mu ce maka ka kafirta kawai ka dawo cikin musulunci, ba buƙatar ka kawo aya. Ba sallah da kanta ba, za mu karanto cikin littafai na ijima'i gaba za mu karanto domin musallai. A'a, wato cikin sallan ma akwai abubuwan da aka yi ijima, ita sallar kanta ba, cikin ayyukan sallan ma akwai abubuwan da aka yi ijima'i waɗanda ba ka da ikon saɓawa. Ba ka da ikon saɓawa, haka suke. Idan ka saɓa kana kafirta ne. Ba azumi ba ka ce ba ruwanka da wai yanda aka yi shi wai ba haka nan ba ne ko ba watan ba ne. A'a, cikin azumi akwai abubuwan da aka yi ittifaki, aka yi ijima'i. Cikin shi ma idan ka saba kafiri kake. Aikin haji ba batun ka ce kai baka yarda aikin haji ba. Har aka samu wasu yana cewa Ka'aba gunki ce, Annabi Ibrahim bai taɓa zuwa Makka ba, amma abin takaici wai sun yarda a zo aikin haji Zandar da Maraɗi, da Zandar da Maraɗin da babu sunansu ma cikin Alƙur'ani. Wato ba ka yi wannan ba. Cikin aikin hajin ma akwai abubuwan da musulmai suka yi kai ɗaya a kai, malaman duniya suka yi kai ɗaya, haka ake yin shi. Idan ka saba kafiri kake. Cikin zakka haka, waɗannan rukunnan, bayan su rukunnan ba a magana ka saba bisan harkar rukuni na musulunci. Kawai shi musulunci ba a yin shi ba waɗannan rukunnan guda biyar. Shi musulunci tare da su yake, su ne musuluncin, barin musulunci ne, saba cikinsu wato rusa addini ne. Da haka waɗannan rukunai guda biyar su ne musuluncin, ko ka yi musulunci tare da su, ko kuma ba dole ba ne, in ba ka yi ka tahiyarka. Shi musulunci ba a yin shi babu sallah yanda kun musulmai suke yin ta, ba a yin shi babu azumi yanda suke yi, ba a yin musulunci babu zakka, ba azumi, ba haji, guda biyar ɗin nan ba a yin musulunci ba da su ba. Kuma yanda musulmai suke yin su suka yarda haka ake, suka yi kai ɗaya haka ake, haka za a yi. In baka yarda ba ka tahiyarka, ba dole ba ne. In ba kai musulunci ba dole ba ne kuma ka rusa mana. Duk duniya har kafirai sun yarda haka musulmai suke abinsu. Da haka ko ka yi shi haka nan in kana so, in ba ka so kuma la ikraha fid din. Ba ka ce kai ba kai musulunci kuma sai ka rusa ka tafi. Da haka wato ba a jira ka kawo aya, za a ce ma ka kafirta ne in ka ce ba ka yin ɗaya daga cikin rukunnan musulunci ko ba haka suke ba. To bayan rukunnan musulunci akwai wato majtama alaihi mujtahidun, shine wanda muke bayani a yanzu. Akwai sunna, baka da izinin ka saba bisa maganar sunna. To bayan rukunai cikin musulunci akwai abin da malamai suka yi kai ɗaya, su ma sanannu ne, su ma baka da izinin saba. Cikin musulunci akwai abubuwan da musulman duniya suka yi kai ɗai akan haka ake yi. Ba ka da izinin ka saba, ba a buƙatar ka kawo aya ko hadisi idan ka saba. Za a ce ma ne kawai ka tuba. Su waɗannan abubuwan cikin musulunci haka tsarin su yake. Musulunci yana da doka, yana da abubuwa manya-manya da ba a saba ma. Malaman duniya, duniyar musulunci ta raka suke. Idan ka ce kai ba za ka yi ba abubuwan da musulman duniya suka yi kai ɗaya a kai, to ba a buƙatar ka kawo aya a'a ko hadisi. Za a ce ma ne ka musulunta, domin yanzu ka kafirta ne. Kana so ka bi ghaira sabilil muminina. To da ka tuba kawai ka dawo. Banda wannan akwai al-ma'lumu min ad-din bid darura, abubuwa sanannu na addini na dole. Kawai in dai kai musulmi ne, ba za a karɓar jahilcin ka ba da cewa ba ka san haka suke ba. Duk musulmai al-ma'lumu abu ne sananne min addini na addini bid darura, abubuwa sanannu na addini na dole, in dai kai musulmi ne ka san haka ake yi.
To duk abubuwan da suke al-ma'lum min ad-din bi darura, ƙaryata su kafirci ne, kuma cewa sai an canza su ga yadda musulmai suka san su kafirci ne. Al-ma'lum min ad-din bi darura. To kun ji abubuwan da ke tallabe da musulunci, rukunai, abubuwan da musulmi suka yi, al'amuran addini duk wanda musulmai suka yi kai ɗaya a kansu, da abubuwan da duk musulman duniya sun san su haka suke. To ba a saba mu waɗannan gaba ɗaya, dole haka ake yin su. In zai musulunci za kai sai kai haka, in kuma ka ce ba za ka yi musulunci da waɗannan abubuwan ba sai ka tahiyar ka, ba a ce ka kawo aya. Da haka abin da ya wahal da mutane kenan a da da 'yan tatsi ne da 'yan ƙalaƙato. Wato ba ni ɓoye muku, lokacin da 'yan tatsi ne su ɗan gungu suka ci karensa ba babbaka, in ji Bahaushe, wato babu ilimi da yawa. Akwai wasu abubuwa kuma da suka yi dalili, kamar Mai Tatsi ne ba ya sauraron radiyo haramun ne, ba a ɗaukar wa'azin shiga radiyo haramun ne, bale karatun nashi ya kai nesa har manyan malamai wato na lokacin shi su saurare shi har su san menene yake nan yana yi. In ba da rikici ya tashi ba, mutane da dama ba san ma Mai Tatsi ne ina yana harkokin shi ba. Abu na biyu kuma, wato ilimi bai ƙara yawa ba kamar yadda yake yanzu. Abubuwan da wato aka yi na da yanzu ba sa yiwuwa. A yanzu akwai wasu malaman da suka yi abubuwa da wanda a yanzu ba yiwuwa. Akwai waɗanda wasu garuruwa ma ba sa zoyuwa gare su, domin sun yi ƙaryace-ƙaryace, sun yi abubuwa na jahilci na da, wanda idan suka je yanzu za a tsare su ne, mabiyansu ma za su kunyata su, dole sun rage yawo, ba ko ina suke zuwa ba, saboda ilimi ya yi yawa. To da haka nan wato shi yasa aka yi ta wahala. Sai ka tsare ɗan tatsi ne ta maka tawili, yana da kaje yana fasarta Alƙur'ani da izgili, kai dole ka yi watsi da shi, saboda ba za ka iya haƙuri ba ana wulakanta Alƙur'ani tare da kai. Shi ɗan tatsinin sai tsammanin wai kada ka yi, sai ta dariya yi kamar ya kada ka, alhali kai kaji ana izgili ne da Alƙur'ani, ana izgili da musulunci. Haka aka yi ta yi, ana ta wahala da su. Wato a'a, bakin inda ɗan tatsi ne ya saba ma rukuni na addini a duniyar ilimi ba a tattaunawa, kawai ya dawo ne musulunta. Bakin inda ya saba ma abin da aka yi ijma'i a kai, ɗan tatsi ne. Mu masu aiki littafai, shi sa kake ganin addinin mu har yanzu mafi yawa iri ɗaya ne. Waɗannan ƙa'idodin ne muke bi. Rukunnan musulunci ba a taɓa su, kuma yanda musulmai suka san ake yin su haka ake yi. Wato abubuwan da musulmai suka yi ijima'i a kai ba a taɓa su, ba a saɓani cikinsu, haka ake yin su. Al-ma'lum min ad-din bi darura haka ake yi. Shi sa kuke gani har yanzu yanda muke sallah mu yan izala haka yan ɗariƙa ke yi, haka yan shi'a ke yi. Yanda muke hajji haka suke, yanda muke zakka haka suke, yanda muke azumi haka ake. Domin rukunan musulunci ne a duniyar ilimi ba a taɓa su, ba a saɓani cikinsu. Shi sa kake yin duka abubuwa mafi yawa har yanzu iri ɗaya muke yi. Mu ma da irin naku ne cewa duk komi na addini a yi saɓani cikin shi, da yanzu mu ma wato mun koma mafi yawa ba mu addini iri ɗaya. Naka jahilci ne, ‘yan tatsi ne, kun yi ma Alƙur'ani ƙarya, kun saɓa ma Alƙur'ani, kun saɓa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, wato kenan inda musulunci baya da doka, to da yanzu ya rushe, ya zama rusasshe. Tsaya ku ji, ba addinin musulunci ba da kanshi, a ce wai a bar shi ba doka, kowa duk abin da ya ga dama yayi a ciki. Ai duk wani abu mai mahimmanci na ɗan adam sai an mashi tsari yake yiwuwa. Duk wani abu, dan ɗan adam mai ilimi ne, ɗan adam ba dabba ba ne. Daka duk wasu abubuwa masu mahimmanci da ‘yan adam za su yi a duniya sai an musu dokoki, sai an musu tsari, yaƙin nan suke biyuwa, kuma sai an bi dokar. Misali, idan mutum manomi ne, to sai an yi iyakoki ga gonaki, kowa ya san tashi. Ba a tun da dai wato noma abun ƙwarai ne, kawai sai an ga kana ta shibka gonan wani, da an ce kai mi kake, ka ce noman ke haram. Ya ce eh, shibka ba haramun ba ce, amma ka tsaya daidai gonarka, daidai gashi nan an yi iyaka. Da haka nan kaga ai aure abun ƙwarai ne ko, amma akwai dokoki.
An haramta mutum ya auri uwa ta yi, kar auri kanwa ta yi, kar auri ɗiya ta yi, kar auri mata aure, kar shi aure, kar shi aure. Ai kasuwanci halak ne, ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma ai kowa zai kasuwanci ne da dukiya ta ko da dokoki. To da za mu zo, wato kai abin mamaki, hatta wasanni da 'yan adam ke yi sai an yi dokoki suke yiwa. Wasa ma sai aji doka. Yanzu kokowa tana da dokoki, kuma sai an samu ta jagorori na kokowa kaɗai abin ke yi, an yarda abin da suka hukunta an tsaya nan. Ƙwallo balo tana da dokoki wadda ake harbawa da ƙafa, idan ka kame da hannu sai a ce kai tush. Da haka sai an aji dokoki yaƙin ƙwallo da balo suke yiwa. Akwai harbin da ya saba ma dokar balo, da ka harbo harbin da ba dokokin balo ba haka suka tsaya a halba ba, yanzu ka yi orje, sai ce ka yi bugu wanda ba tsara shi ga wasa ba, sai a ɗauko da hannu a harba wajen gidanku inda ba ka so, sai da ka saba dokokin balo. Kai tsaya ka ji, hatta saɓon Allah sai an yi dokoki yake yiwa. Har ka ɗan adam ba ta yi sai da tsari. Yanzu za ka ɗauki caca ko moɗi, tana da dokoki. Eh, daga cikin dokokin moɗi ke da wani abu wanda ake ce mahuti. Wata lamba ce ta fi kowace lamba girma, amma idan ka samu wannan lamba cikin caca, yanzu ka wuce dokokin moɗi, ka samu wata doka. Daga dokan moɗi, duk wanda ya samo ta ya saba ma dokokin 'yan moɗi, 'yan caca. Sa cewa ne ya yi huti, hawan har mai 17 sai ya ya kuɗi an ci ka saboda ka wuce dokan moɗi. To duk wanda ya wuce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addini ya yi huti. Duk wanda bai kai ga bin annabi ya tsaya na bin wasu mutane, wasu malaman da ba Annabi Muhammad ba, wato ya ɓata lokacin shi nan, to bai kai ga addini ba. Wanda kuma ya wuce annabi da addini ya yi huti, ya wuce wanda ya wuce annabi da addini ya yi huti. Duk wanda ba wajen annabi zai samo addinin shi ya koya ba, ya yi huti, addinin shi ya rushe. Da haka a gurguje wannan ya sanya wato har ƙasashe suke da dokoki, kuma dokoki akwai ƙananan dokoki, akwai manyan dokoki, saboda sai an tsara wasu dokokin da wato sai da su tsarin ƙasa zai tsayu. Ƙasa ba za ta shiga fagai ba, ƙasa ba za ta shiga ruɗani ba sai da manyan dokoki da ake bi, wanda duk ƙasa kowa ya yarda a aikata wannan abun kaɗai ne mulkin abubuwa ke taya daidai. Mu ɗauki misali constitution. 'Yan demokradiyya da musulunci ne suka yi koyi da ijima'i ne. Wanga karatun karko di mahitar daga maudu'i. Ijima'i, duk wani tsari mai kyau a duniya daga cikin musulunci aka hudda shi. Wannan ijima'i na cewa idan musulmi, manyan musulmin duniya suka yi kai ɗaya akan musulunci ba a saba mai. Daga nan 'yan demokaradiyya suka ce to haka nan a zo da dokokin da 'yan ƙasa suka taru suka yi kai ɗaya cewa a yi aiki da shi, ko kuma ma mahi yawan 'yan ƙasa, ko da ba a samu duka ba. Dokokin da 'yan ƙasa za su jewa ma ƙuri'a. To idan suka jewa musu ƙuri'a suka ce sun yarda su, to waɗannan dokokin su ake ce ma droits fondamentaux, ba a saba musu. Duk wata 'yar ƙaramar doka ba za ta saba wannan babbar doka ba. Me yasa? Ijma'i ne na 'yan ƙasa. Kai ɗan tatsi ne ba ka gane ba. Wa yanzu ta kai wai cikin 'yan tatsi ne akwai manyan jujoji, akwai manyan baristoci, amma ba su san wannan ba. Da haka nan ita dokai ta wato constitution, da ka zo da wani abu, wata dokar ka ya karama ta saba, sai ce ba a saba ma dokan constitution da idan taka ta saba, sai dai kai ka yi haƙuri da taka a barta a yi aiki da constitution. Me bambanci? Saboda ta constitution 'yan ƙasa suka taru suka jefa mata ƙuri'a, to ijima'i kenan. Tunda 'yan ƙasa suka taru suka jefa mata ƙuri'a, la yajuzu mukhalafatuha a duniyanci ma. Da aka tsaka ɗan tatsi ne. Wato constitution 'yan demokaradiyya, idan aka yi saɓani ma ba kowane jahili aka yarda ya fasarta ba. A'a, dole sai babbar kotu, dole sai manyan jujoji ma kaɗai ke da izinin fasarta wato dokokin constitution su ce kaza ne.
Na'am, to kamar haka nan ne mu ma, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan aka yi saɓani, ba kowa ne zai fasarta ba, kowa ne ba za a zuwa waje na yanke hukunci. Sai a koma ga ulul amr, ga manyan malamai na duniya. Shine yan demokradiya ke koyi da shi, sai an kai ga manyan jujoji, su ne za su fasarta constitution. To idan babbar wato abin nan kotu da manyan jujoji suka fasarta, to abin da suka fasarta suka ce shine sai dai lahira. Ko baka yadda ba, dole ka yi haƙuri, don ba za a yarda a rusa ƙasa ba, a ja mutane bala'i. To shi ma addinin mu haka nan ne. Abinda manyan malaman duniya suka ce haka nan ne, to haka yake, sai dai lahira, sai ka yi haƙuri, kai ɗan tatsi ne. Kamar da ba a saba constitution idan babbar kotu ta fasarta, haka ba a sabawa ga ijma'i idan manyan malamai suka yi kai ɗaya suka ce kaza yake. Da kai wani masu albarka, addinin musulunci ya fi komi tsari. Za mu takaita a nan. Karatunmu na gaba wato za ta yi mu kawo musallai na ijma'i a cikin littafai na bayanan abubuwa inda malamai suka yi ijma'i. Kuma insha Allahu dab za mu yi bayani akan halaccin yin aiki da tafsirai da littafai da fiqhu, su ma alƙur'ani ne ya ce a aiki da su. Shi ɗan tatsi ne ya azawai wato muna aiki, muna karanta tafsirai ne, ba alƙur'ani ne ya samu ba. Muna aiki da mai maganganun malamai, ba alƙur'ani ba ne ya samu. Da haka suke ƙaryatawa, suke ganin haramun ne a aiki da tafsirai da fiqh da sauran ire-irensu. Su ma alƙur'ani ne. Za mu yi darasi a kai.